وأئذ وبسم بالله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وسيدنا وقدوتنا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه طيبين الطاهرين وأزواجه أمهات المؤمنين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، yan uwa masu girma, barkamu da wannan rana ta Juma'a, 17 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara 1447, 6 ga watan March meladiya 2026. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ka sanya rayuwar mu albarka. Ya Allah, ka ba mu aminci a cikin wannan rayuwa da lokacin mutuwar mu da cikin kabarin mu da kuma gobe kiyama. Abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka fi ƙarfin sa. Abin da ya gagare mu, Allah ka yi mana maganin sa. A yan uwa musulmi, muna taya mu murnar cimma rabin azumin watan Ramadan, har ma mun ƙara da kwanaki guda biyu. Daga nan zuwa kwana 3, insha Allah, za mu shiga daruruwa mafiya daraja a cikin watan Ramadan, su ne kwanakin goman ƙarshe. Yana da cikin falala wannan kwanuka suke da Allahu tabaraka wa ta'ala ya zaɓi wannan kwanuka su kasance cikinsu ne ake samun Lailatul Qadr, wanda ke wannan Lailatul Qadr, Allah ce khairun min alfi shahr. Ibada da za ka yi a cikin Lailatul Qadr ta fi alkhairi bisa ga ibadar cikin watanni guda 1000 wanda babu Lailatul Qadr a cikinsu. Lissafi shine idan ka yi ibada a wannan dare, ta fi ibadar irin ta shekara 183 da wata 4. Kaga kuwa daruruwa ne da ya kamata ce muna murnar zuwansu. Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, ya ayyuhan nasu qad ja'akum shahrun mubarak, ya ku mutane, wata mai tarin albarka ya zo muku. Awwaluhu rahma, wanda yake ɗauke da rahama a cikinsa, wa wasatuhu maghfira, a tsakiyarsa kuma akwai gafara, wa akhiru itqu minan nar, a ƙarshensa kuma akwai yanci daga wuta. Yanzu mun goman farko sun wuce, Allah ya sa mun dace da rahamarsa. Goman tsakiya da muke ciki da ya kusa ƙarewa, Allah ka sa mu dace da gafararka. Sannan goman ƙarshe da zai kama daga ranar Litinin, Allah ka sa muna cikin wanda za a yanta daga wuta. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ummuna Aisha ta ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al-ashr al-awakhir min Ramadan, manzo Allah tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi ya kasance idan goman ƙarshe suka kasance, bi ma'ana suka shiga, shadda mi'zara, manzo Allah yakan ƙara ɗaura belt, kenan yakan ƙara himma wajen ibada. Wa aiqadha ahla, manzo Allah yakan tada iyalansa domin ibada. Wa ahya laila, ko manzo Allah alaihi salatu wasallam yakan raya daransa da ibada. A shi kaga kwanuka ne da ake son a ƙara ƙaimi wajen ibada don dacewa da abubuwan da ke ciki na falalar Lailatul Qadari da sauran abubuwan da ta ƙunsa. Daga cikin abun da ake gudanarwa a cikin wannan kwanakin ƙarshe idan sun shiga shine salatu tahajjud, wanda ta samo asali daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a lokaci na ƙarshen dare. Nana Aisha take cewa manzo Allah ya kasance a ɗaki na, sai ce, ya Aisha, to yake Aisha, ina neman izini Ina so in je in yi sallah, in raya daren nan da ibada. Ta ce, ya Rasulallah, ni kuma wallahi ina so a ce jikina da jikinka ɗin nan muna kwance kawai. Ya ce, to shi kenan. Ta ce sai na tausaya masa, sai na ce, to tashi ka je ka yi sallar. Ashe ya nuna kenan idan iyalin kana buƙatar ka, babu zancen ƙiyamun laili. Wannan shine abin da ke fassarawa. Tuna annabi ce shikenan, yana tana da haƙƙi a kansa. So kar ka je ka ta ƙiyamun laili ka manta ƙiyamun iyali. Gaskiya kai ta sallah, kai ta sallah, babu. Kun ga Abdullahi ibn Amr al-As, ai ƙararsa matarsa ta kawo, ta ce, ya Rasulullah, Abdullahi mutumin kirki ne, kullum azumi yake, sannan da dare kullum sallah. Ta ce, ni'imar rajul Abdullahi, ma dalla da wannan mutum. Ta ce, ya Rasulullah, kullum fa azumi, in dare kuma sallah. Ya ce, ma dalla. Annabi bai gane ba. Umar ya ce, ya Rasulullah, abin take nufi baya da lokacin ta. Ya ce, ya subhanallah. Ya tashi ya same shi ya ce, ka sani iyalanka na da haƙƙi a kanka, jikinka na da haƙƙi a kanka, baƙinka na da haƙƙi. Ya zano masa abubuwa da dama. So abunda hadisin na shi ke nuna shine iyalinka na da haƙƙi a kanka. Kar ka zama kullum ƙa'imin billaili, ka manta haƙƙinta. Allah ta'ala ka samu dace. To daga nan ne manzo Allah ce, to shikenan, tunda kin bani izini, je ki kai man tabarma a cikin masallaci. Ta ɗauko tabarma ta zo aje shi a mihrab. Yanzu ko shiga cikin rauda yana ganin mihrab, inda ake yawan mutane ke ta kokowan su yi sallah a wajen. Nan ne farko inda manzo Allah ya fara tahajjud na Ramadan. Fortunately for Jabir na Abdullahi, ya ce ina wuce sai na ga manzo Allah yana sallah, sai kawai na zo na bi shi. Bayan an gama sallah zuwa asuba, sai na ba mutane labari, ce ai jiya fa na kwashe kafar ku, na yi wata sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da manzon Allah ya zo dare na biyu, sai mutane suka karu wanda suka samu labari. Aka sake wannan sallar. Dare na uku ya fito, mutane sun ƙara samun labari da yawa, aka cika masallaci aka bai sallah. Dare na huɗu, labari har ya kai ƙauyuka. So an zo an cika masallaci da mutanen ƙauye, kowa ya yi fakin motarsa, jakinsa kenan, da raƙumi da mai raƙumi da mai jaki, duk an yi fakin. An zo an cika masallaci dam, saboda an ji labarin annabi ya wata sallah ta musamman, suna so su ma su samu nasu rabo. Annabi yana ganin haka sai ya kwanciyarsa, ya ƙi fitowa. Suka yi, suka yi, har suka shiga suna cewa, ya as-salatu ya Rasulullah, a fito mu yi sallah ya manzo Allah. Aisha ce, ya Rasulullah, suna fita gaya masallaci, ƙyale su. Yayi kwanciyarsa. Suka gaji, suka suka dinga sallolin su ɗaiɗaiku. Da safiya ta yi, bayan an gama sallar asuba, ya ce, laqad ra'aytu sani'atukum bil lailatul bariha, na ga abin da ku aikata jiya da dare. Wa ma mana'ani an akhruja ilaykum, ma ba abu da hana ni fita in zo mai sallan nan, illa inni khashitu an tufrada alaykum, face ina jin tsoron kada a farlanta ta akan ku, a ce ta zama wajibi tunda ana saukar da wahayi. Kaga annabi yana tausayin mu. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Cikin abin da ke cikin daruruwan da muke fuskanta ɗin insha Allah, akwai budget da ake shekara-shekara. Budget ma'ana ba na federal government ba, budget na Allah. Yan ce budget shine kasafi, kasafin arzikin da Allah ya kaddara wa kowa zai samu da abin da zai same shi. A wannan dare na Lailatul Qadri, Allah ya ce fiha yufraqu kullu amrin Hakim. A cikin wannan dare ake rarrabe dukkan al'amarin da aka hukunta zai faru a cikin shekara. So Allah zai tara mala'iku ya ce masu, gashi budget ɗin nan bana wane zai kaza, wane zai kaza, wane kaza zai same shi, wane kaza zai same shi. To kaga muhimmancin su shine in ka tashi a cikin wannan dare kana addu'a, ko da abun da kake roƙa baya cikin budget, sai Allah ya ce a baka kyauta kafin wancan din ya zo. So kaga yana da kyau Mu yawaita addu'a a cikin waɗannan kwanuka, musamman daruruwansu, saboda dacewa da Lailatul Qadr. Domin Annabi ce a neme ta a kwanakin ƙarshe. Wanda zai neme ta, ya neme ta yana kwanakin ƙarshe. Sannan Annabi ya sake cewa ku neme ta a cikin mara, faltamisuha fi witr al-awakhir, ku neme ta a cikin witri, duk lambar da ba ta dan uwa, 11, 21, da uku, da biyar, da bakwai, har zuwa da tara. Wannan kwanaki garuruwa guda biyar an fi sa ran samun Lailatul Qadr a cikinsu. Annabi ya sake kwadaitar da mu cewa mu neme ta a daren Lailatul Qadr ya kasance 27. To amma ba dole ba ne ya zama 27. Da haka mutum ya ƙoƙari ya raya dukkan daruruwan, ya kasance kowanne ma dai ta faɗo ya raya shi. Ba dole ba ne sai ka yi daren gaba ɗaya kana ibada. Daren yakan fara tun daga faɗuwar rana har zuwa fitan alfijir. Kaga rana faɗuwa 6:42 ko? To kaga ce 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, har ƙarfe 5:30. Kana da awa 10. Duk abin da ka aikata in dai a daren Lailatul Qadr, tun daga magariban nan har zuwa fito alfijir, ya shiga wannan dare. Za a ninka shi kayan ibada fiye da shekara 83 da wata 4 kana wannan ibada. So kuma zai hasara. So ba wanda ba zai samu Lailatul Qadr ba. Ba dai bai yiwa dai a ce gaba ɗai ba ka yi ibada a ciki ba. Ko ma yaya dai kayi magariba ai, kayi isha'i, ko ba kayi ba? To ko raka biyu ka samu dai ka yi, ballanta kuma tun da fili ne aka buɗe kowa ya ta sukuwa, sai ka yi iyakar abin da kake iya na nafiloli da karatun Alkur'ani da sauran addu'o'i. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta ce na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce: "Ya Rasula, ara'aita in alimta anna hadhihi al-laila lailatul qadr, me kake gani idan na kasance na san cewa wannan shine daren Lailatul Qadr, ma za as'alu rabbi, me ya kamata ya roki Ubangiji na?" Sai Annabi ce ce: "Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Shortest addu'a, amma ta ƙunshi komai. Innaka afuwun, Allah kai mai yafiya ne kuma mai ba da lafiya ne. Tuhibbul afwa, kana son yafiya, fa'fu anni, ka yafe man. To kaga wannan all encompassing addu'a ta ƙunshi lafiyarka, ta ƙunshi yafiya, ta ƙunshi a yaifa ma zunubi, a gafarta maka. Duk Annabi ya dunkule ya bana na Aisha radiyallahu ta'ala anha wa ardaha. Don haka Allah ta'ala ya ce: "Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairun min alf shahr." Cikin abin da Allah ya ambata shine saukar mala'iku. Tanazzalul mala'ikatu, mala'iku masu ɗimbin yawa, mala'iku rahama, suna saukowa a cikin wannan dare na Lailatul Qadr. Ba su kaɗai ba, ya ce wa ruhu, har da mala'ika Jibril, har da mala'ika Jibril zai sauko a wannan daren. Kako ga zuwan mala'ika Jibril, ofis ɗinsa aiki guda biyu yake da. Na farko, kawo saƙo zuwa ga annabawa. Allah ya aiko shi zuwa ga wani annabi ya kawo saƙo. Na biyu shine idan mutane da aka aika manzo suka ƙi yin imani, su aiko Jibril kuma ya halaka su. To duk waɗannan yanzu babu, domin babu sauran annabi da za a aiko ballanta Jibril yanzu ya kawo sako. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullahi wa khataman nabiyyin. Muhammad bai kasance mahaifin ɗaya daga cikin mazajen ku, sai dai shi manzon Allah ne, wa khataman nabiyyin, kuma cikamakin annabawa. Annabi ya ce: "La nabiyya ba'di", babu sauran wani annabi bayana. Da haka yanzu wannan aiki na Jibril na kawo sako babu. Zancen a halaka al'umma kuma, Annabi ya riga ya roƙa mana cewa kada a halaka al'umman nan, duk abin da za ta aikata a bari sai an je kiyama. Hikimar shine in ma dai an yi laifin kafin kiyamar, in aka tuba sai Allah ya karɓa. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim.
Sannan sai Allah ce shi wannan daren salamun, dare ne da yake cike da aminci da zaman lafiya da kwanciyar hankali, hatta matsala alfajir, har zuwa fitowar alfijir. Da haka daga cikin alamomin wannan dare shine zai zama very peaceful, akwai tranquility a ciki, akwai natsuwa. Ɗaya ke. Na biyu, duk wani dabba da kasan yana cutarwa ba zai iya cutarwa ba a wannan dare. Ko kare ne, ko maciji ne, ko kunama ne, ba wanda zai iya cutarwa a wannan dare saboda amincin da Allah ya saka a cikinsa. Sannan daga cikin alamominsa shine na farko, daga cikin alamominsa shine hasken rana ba zai saurin fitowa ba wan shekaransa, bi ma'ana safiyarsa. Saboda me? Saboda tashin mala'ikun da suka sauko jiya. Domin mala'ikun ba wanda ya san iyakarsu sai Allah. So tashin da suke yi sama, fikafikansu ya rufe hasken rana har sai sun da suka wuce sama ta huɗu, sannan rana za ta iya fitowa da haskenta. Daga cikin alamomi kenan. Sannan daga cikin alamominsa, safiyarsa takan zama mai sanyi. Kila za a wani iska mai sanyi wanda zai zo alama na cewa alkhairi ya sauka. Yana daga cikin abin da ya kamata mu ribace shi a cikin waɗannan daruruwa masu zuwa guda 10n ƙarshe wanda za su fara daga ranar Litinin, shine mu yawaita addu'a. Mu yawaita addu'a. Allah ya alƙawarin karɓa mana addu'a. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Allah ce idan bayina suka tambaye ka game da ni, ina ina, don su kira ni, fa inni qarib, ka ce musu ni ina kusa da su. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. To amma sai ce falyastajibu li, in za su yi addu'ar su nemi karɓawa ta, bi ma'ana su cika conditions na karɓa addu'a. Wanda yake conditions na karɓa addu'a suna nan da yawa, kila wani lokaci a yi magana a kansu. Haka ma Allah ta'ala ce wa idza ya ce wa qala rabbukum du'uni astajib lakum. Ubangiji ya ce ku kiraye ni in karɓa mu, a Suratu Ghafir aya ta 60. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Dole suke girman kai daga bauta ma, daga ibada, daga kirana, daga addu'a, za shiga jahannama suna kaskantattu. Amma yan uwa, a cikin addu'a kowa da abin da ya dame shi. Inna sa'yakum la shatta. Kowa da abin da ya dame shi. Yanzu nan in ka ce kowa ya faɗi buƙatarsa, sai ga buƙatar wani ba ya tafi ta wani. Sanda kai buƙata ka kaza ne, shi kuma yana nan ma ba damuwarsa ba ne. Ko ba haka ba? Yanzu wannan nan aure yake so yayi, amma wani yana da mata huɗu. Ba haka ba? Wani yana nan mota yake sai, wani ya jera motoci da yawa. Wani gida yake so, wani da gidaje. Wani kila matsalarsa a yau 10,000 ne, wani yana da biliyan 10. So kaga inna sa'ayakum la shatta. To amma duk da kasancewa muna da buƙatu daban-daban a wajen Allah, akwai waɗansu buƙatu wanda were in common. Kowa kar ya manta bai roƙi Allah waɗannan abubuwan. Kowa yana buƙatar su, with no exception. Kowa yana da buƙatar waɗannan abubuwa. Abu na farko shine aljanna. Ina ce su tara abu a nan. Akwai wanda bai san aljanna? Babu. So kar ka manta ba ka roƙi Allah aljanna ba. Allah da kansa yana mamaki mutum ya ta roƙonsa abubuwan duniya ya manta aljanna. Ya za ka manta aljanna? Ita ce fa in ka tafi hutu na har abada, amma duk abin da aka baka ka roƙa duniya nan za ka bar shi. Ka kalli saboda Allah tausayin mu da yake ji da son mu da yake, ya ce duk mutumin da ya roƙi Allah ya ce Allah ka bani aljanna sau uku, sai aljanna ta ce ya Allah ka bashi ne, ta taimaka mama da addu'ar da kuma sai ka manta. Ba abin da za ka roƙa da ya kai aljanna. Duk wata wahala da faɗi tashi da za a yi a duniya, in ka shiga aljanna an gama, an gama. Amma duk jin daɗin da za ka samu a duniya, ka shiga wata kuma ka yi hasara. So is'alullah aljanna, ku roƙi Allah aljanna. Kuma in za ku roƙa, annabi ya ce fas'alullah alfirdaus, ku roƙi Allah ya ba ku firdaus.
Abu na biyu shine mu roƙi Allah ya ba mu lafiya, lafiya uwar jiki. Duk zaman nan da muke da lafiya muke yi. In babu lafiya ba za ka iya ba. Zaman ma yanzu wani bai iya, yadda kake zaunan nan wani bai iya zama, balanta ya tashi tsaye, balanta ya yi sallah. Sai da lafiya ake komai, sai da lafiya aka komai. In ka ji mutum yana ban da kuɗi, lafiya yake da ita, shi yasa yake tunanin kuɗi. In ka ce zan yi aure, lafiya ce. In ba lafiya a yi tunanin aure? In ka ce zai yi tafiya, to lafiya ce. Duk abin da ka ji ɗan adam ya ce maka zai yi, to yana da lafiya ne. Amma ya ka jarrabe shi da rashin lafiya, ba abin da ke jikinsa sai tunanin wannan rashin lafiya ya samu lafiya. Yanzu zancen da muke, kila akwai wani kwanci asibiti, mai kuɗi ne, amma zai iya ba da kuɗin duka ya samu lafiya, kuma Allah ya hana shi. To a roƙi Allah, Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu lafiya. Mu yawaita: Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyata fi ad-din wad dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiya wal mu'afata ad-da'ima fi ad-din wad dunya wal akhirah. Abu na uku, mu roƙi Allah ya ba mu imani. Allah ya ba mu imani. Annabi da kansa yakan roƙi Allah: Allahumma inni as'aluka imanan thabitan. Allah, ina roƙa bani imani tabbatacce, unshakable iman, unshaken iman, wanda yake rasikh, wanda ba abin da zai girgiza shi. Roƙi Allah ya baka imani. Bayan ka samu imani kuma, roƙi Allah ya sanya ka ba ya baka dama ka iya aikata ayyuka na alkhairi, domin da iman da ayyukan alkhairi tagwaye ne, tare suke tafiya. Duk inda ka ji an yi maganar aljanna, to abubuwa guda biyu ake ambato: innal ladhina amanu wa amilus salihat kanat lahum jannatul firdaus nuzula, innal ladhina amanu wa amilus salihati lahum jannatun na'im, innal ladhina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al-anhar fi jannatin na'im. Duk inda ka ji an yi maganar sakamakon aljanna, to akwai iman da aiki na gari. To ka roƙi Allah ya baka wannan. Abu na gaba, ka roƙi Allah ya baka ikhlasi, domin duk aikin da za ka yi in babu ikhlasi kuma shirme ne, ba lada. Me amfanin ka je ka yi ibada, ka yi sallah da dare, kuma an je lahira baka da lada? Kaga ya zama aikin babban aikin banza ke. So yana da kyau ka roƙi Allah ya baka ikhlasi, duk abin da za ka kai don Allah. Sallah ne, azumin ne, zakka ne, sadaka ne, karatun Qur'ani ne, ya kasance deep inside you kana jin cewa kana yi ne don Allah. In ba haka ba, babban hasara ce. Abu na gaba, mu roƙi Allah ya ba mu haƙuri, domin sai da haƙuri ake iya yin ibada, sai da haƙuri. Yin haƙuri ɗa'a sai da haƙuri. Nisanta saɓon Allah sai da haƙuri. Ballanta kuma Allah ya jarrabe ka. Bisa malamai suka ce ya kasu kashi uku: haƙuri akan yi wa Allah ɗa'a, haƙuri wajen nisanta hanin Allah ta'ala da ya ce kar a yi. Zina, shaiɗan kan ƙawata ta, ya nuna akwai daɗi, akwai kaza, haka shan giya, haka duk wani sabo. To sai ka yi faɗa da zuciyar, ka yi haƙuri, za ka iya nisanta waɗannan abubuwa. Haka ma sai ka yi faɗa da ita, ka yi haƙuri, za ka iya tashi ka yi ibada. Ina ci azumi muke yanzu, in ba don haƙuri mun yi azumi ba za mu iya. A ce ga ka kana da kuɗi, kana da komai, kana da abinci, amma an hana ka kaci saboda ibada, sai kuma ka yi haƙuri ba za ka ci ba sai lokacin da aka ce ka ci. Haka sallar nan sai da haƙuri. Mu roƙi Allah ya ba mu haƙuri, ya kuma ba mu juriya, domin koda da haƙuri sai ka jure. Wani lokaci akan jarraba mutum a kai ƙarshen haƙurinsa sai ya kasa jurewa. Wani lokaci saura ƙiris ya fita halin da yake ciki kuma sai ya kasa. Sannan mu roƙi Allah, akwai waɗansu abubuwa guda huɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa suna daga cikin cin nasara ta rayuwa, success na rayuwa. Na farko shine Allah ya baka mata ta gari.
Wanda yake da mata kuma ya roƙi Allah ya sa ta zama tagari in ba tagarin ba ce, ya canza halayenta zuwa mace tagari. Yana ga cikin abin da manzo Allah ya ce shine success na rayuwa. In dai kana neman nasara a rayuwa ka samu waɗannan abubuwa guda huɗu, ka gama. Imra'atu saliha, ay almar'atu saliha, mata ta gari ɗaya kenan. Na biyu, wal baitul wasi, sai gida yalwatacce inda za ka zauna kai da iyalanka ko kai kaɗai ne ma dai kana buƙata inda za ka je ka ɗan huta. Ana ruwan sama ka shiga, ana rana ka shiga, ka kwanta ka yi bacci. Wannan ma ni'ima ne. Gidan nan ko na haya ne ko naka ne, Allah dai ya baka wurin zama. Na uku, almarkabu salih, watan abun hawa ingantacce. Shine abun hawan nan ba wai sai mota mai tsada ba, ko keke ne, in dai zai kai ka inda za ka je ka dawo ka yi bukatunka, ya zama markab, in dai bai baka matsala. Don haka ka roƙi Allah ya baka abun hawa. Ba na ce ka je ka roƙi keke ba, a'a, ka ce irin jip ɗin nan mai nishi mai ban tsoro. Kaga in ma ana ka an baka ka ta dai ka dai samu. Malanta kuma abu ne mai sauƙi wajen Allah ya baka. Sannan sai aljaro sale, makwabci na gari. In ka rasa makwabci na ka shiga uku, don kullum cikin fargaba kake da bala'insa. So yana da kyau mu roƙi Allah waɗannan abubuwa guda huɗu. Haka kuma yana daga cikin abin da ya kamata mu roƙi tsarinsa, abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mu nemi tsarin su guda huɗu. Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam, azabar jahannam, kaga opposite ɗin aljanna kenan, ko ba haka ba? Wa min fitnatil mahaya wal mamat, da fitinar rayuwa. Fitinar rayuwa tana da yawa, mafi girman fitina shine kai ridda. Sannan sai ce wa min fitnatil masih Dajjal, wa min azabil qabr, da azaban kabari. Sannan sai ce wa min fitnatil masih Dajjal, da kuma fitina na ainihin masih Dajjal. Sannan mu roƙi Allah arziki. Is'alullah rizqa, because arziki daban, kuɗi daban. Idan duk sanda aka magana arziki sai mutum yana kallon kuɗi ne arziki. Kuɗi ba arziki ba ne, kuɗi bala'i ne, kuɗi jarrabawa ne. Domin yana cikin mal, inna ma amwalukum wa auladukum fitina. Allah ce dukiyoyinku da 'yanku duk jarrabawa ne gare ku. Arziki zai iya kasancewa ta kowane ɓangare. Lafiya arziki ce, Allah ya baka mutane arziki ne. Wannan in ka tashi yin abu kawai from nowhere ta taimaka maka ga kai an zo an yi abu nan da nan, arziki ne. Shanu kake da su, arziki ne. Wani arzikin da aka yi masa ma na ainihin magana ne, ya yi magana a saurare shi a fahimta, arziki ne. Wannan nan ba zai iya ba. So arziki yana nan daban-daban. Kai dai roƙi Allah ya baka arziki kawai, ba shi ya san wanda zai baka. Amma duk sanda ka ce arziki, abinda mutum yake tunani kuɗi. Kuɗi kuma ba arziki ba ne, fitina ne. Ba inda manzo Allah ce a roƙi kuɗi, ba inda manzo Allah ya ce Allah ba ni kuɗi, babu. Babu wani hadisi ka taɓa gani annabi ya ce Allahumma inni as'aluka kuɗi, wallahi babu. Amma mutum ya je na plus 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 plus, wai Allah ma kada ga plus kake so. Wani ma don hauka wai a bashi 500 US billion US dollar. Kaji ma hauka ce, sai ka ce wata state government 500 billion US dollars. To trillion na ke na kuɗi? Duk Najeriya wake da wannan kuɗi. Allah ta'ala ka shirya da mu. ‘Yan uwa, yana ga cikin lokacin da ya kamata mai kirda don sa domin yin addu'a lokacin buɗe baki. In za mu yi buɗe baki, mu samu ko da minti 1 ne, 2, 3 zuwa 5, mu yi addu'a kafin buɗe baki. Addu'ar mai buɗe baki karɓaɓɓiya ce. Na biyu, yanki 1/3 na ƙarshen dare, kila ƙarfe 2, 3, 4 ko 3, 4, 5. Wannan lokacin shine lokacin da Allah ke saukowa zuwa sama ta farko, yana cewa ina wanda yake roƙona in bashi, ina wanda yake neman gafara in gafarta masa, ina wanda yake da matsala in warware masa. So irin wannan lokaci ya kamata ka je ka miƙa ƙoƙon baran ka zuwa ga Allah ta'ala. Na uku shine lokacin sujuda. Duk sanda muka yi sujuda, Annabi ya ce aqrab ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajid. Ba inda ba ya fi kusa da Ubangiji fiye da cikin sujuda. Ya ce amma fi sujudi fajtahidu fi du'a, amma in kuka yi sujuda ku yawaita addu'a, fa kaminu an yustajaba lakum, tabbas za a karɓa muku. Waɗannan su ne abubuwan da ke gabanmu kuma muke tunatarwa don faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Allah ka samu dace da Lailatul Qadr. Allah ka ba mu ikon bauta maka da ikhlasi. Allah ka karɓi dukkan ibadojinmu, ka ba mu ikhlasi kuma ka karɓi addu'o'inmu.